Sai atisaye na uku, wannan atisayen kuma kwanciya ake yi akan ɓari mara ƙarfi. Yana taimakawa ne wajen samun warakar tsokoki da su dawo kan aikinsu. Yana hana ƙwarewar da kuma walwalar motsin hannu mai lafiya. An shirya? To mu fara. Da farko ka tabbata ka ɗora kanka bisa matashin kai, sannan wuya da bayanka ba su karkace ba. Ka tura kafaɗarka mara ƙarfi gaba, ka tabbatar nauyin jikinka na kan kafaɗarka mara lafiya. Hannunka ya kalli sama. Ka sanya matashi ko bargo a bayanka. Ka tabbata hannunka baya kusa da gangar jikinka. Sannan kuma 'yan yatsunka su kasance suna ware. Ka tabbata ƙugu da cinyar ɓarin jiki mara ƙarfi bai karkace daga gangar jiki ba. Ita ko gwiwar idan an tankwashe ta, ka tura ƙafafuwanka mai ƙarfi gaba gami da lankwasar gwiwa akan matashi a gaban ƙafa mara ƙarfi domin samun sa'ida. A tuna da shakar iska ta hanci da baki a rufe da kuma furzar da iska da baki a buɗe. Ya yi kyau ƙwarai.